Ɗan uwa, idan an ce maka wannan waliyi ne, to ka yi ƙoƙari ya maka addu'a kafin ku rabu. Bayan mahaukacin kare ya gama kuranta jirgin su na USS Abraham Lincoln da USS F Gerald, ya ce wannan jirage ne waɗanda suke ɗaukar sama da sojojin Amurka 30,000, suna ɗaukar jiragen yaƙi sama da 100, suna ɗaukar makamai na roka-roka, suna ɗaukar dukkan wani kayan nau'i na yaƙi wanda in sun dimfafi ƙasa, duk girman wannan ƙasar za su yi mai ta toka, hatta ciyawa cikinta ba ta isa tsira ba. Sai shahidi wali jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin Ahlul Baiti, dan Shi'a, Imam Ali Khamenei ya ce tabbas mun yadda jirgin nan naku yana da haɗari, iya haɗari, amma abin da ya fi haɗari shine makamin da zai iya nutsar da shi ko ya kore shi. Sai da shi bayan yin wannan magana da sati 2, USS Abraham Lincoln an neme shi sama da ƙasa an rasa, ya gudu, domin an fatattake shi da ƙananan makamai da ake kerawa a gida locally, wanda 'yan mata ne ƙananan suke haɗa su. Sai gashi Trump da bakinsa ya ce shi ma ɗaya katafaren jirgin mai suna USS Gerald, Jamhuriyar Musulunci ta farmake shi ta kusurwoyi sama da 17, kuma da kansa ya taka ya tsere domin ba zai iya ci gaba da aiki ba. La ilaha illallah. Madalla Jamhuriyar Musulunci, madalla da waliyan Allah. Ya Allah, ka ƙara haɗa kan musulmi da musulunci. Allah ka ba mu nasara a dukkan inda muke. Jama'a, a dinga yin following ɗin mu fa, ana yin sharing domin bakantawa makiya cewa kuna tare da mu.
Wato jama'a, 'yan lokaci kankane ne ko 'yan awanni ne suka rage wa'adin da Donald Trump ya bayar cewar zai zafafa mugayen hare-hare a ƙasar Iran ya cika. A daidai wannan lokacin a faɗin duniya, ƙasashen duniya, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Yahudawa, ƙasashen Amurkawa, duk wani yanki na duniya a halin da ake ciki a yanzu suna nuna goyon bayansu ga ƙasar Iran, kuma suna tofin alatsi ne da shi Donald Trump, ciki har da ƙasarsa ta Amurka. Labarin da muke samu a ƙasar Amurka, an yi ra'ayi, an yi ƙuri'a, an yi ƙuri'u, an yi zaɓuɓɓuka irin na jin ra'ayin jama'a a wannan ƙasa ta Amurka akan goyon bayan Iran ko kuma Amurka. A ƙasar Amurka ma ƙasar Iran tana cin galaba akan manufofin Donald Trump. Jama'a, abin da ya baku mamaki, da wanda yake musulmi, da wanda yake ɗan Shi'a, da wanda yake ɗan Izala, da duk ma wace aƙida, inda musulmi ne, a wannan karan an samu haɗin kai cewar ba a goyon bayan Amurka, sai kaɗan daga ciki wanda ba za ka rasa ba. Sannan abin da zai baku mamaki shine har da Yahudawa da Kiristoci da duk akwai mutanen ma da ma masu da addini, amma suna goyon bayan Iran akan wannan yaƙin. Wannan Amurka da take kirarin demokuraɗiyya ita ta kawo wannan harkar demokuraɗiyya, amma a halin da ake ciki yanzu duniya ta juya mata baya, ta ana ganin cewar wannan ƙasa azzalima ce, wannan ƙasa fitinanniya ce, wannan ƙasa ta zama 'yar kama karya, inda demokuraɗiyya ta sa gaba sun yi sa gaba, su sun sa kansu yamma, kwata-kwata ba su haɗu ba. Saboda babu yadda za a yi, ƙasar Amurka ta riga ta zama ƙasar da ta zama azzalima, inda kasan kawai mulkin ita ta ce zaɓe ake a ƙasar ta, wanda aka zaɓa shine zai zama shugaba. Amma a halin yanzu 'yan ƙasa ba sa son Donald Trump ya yi kaza, ba sa son kaza, ba sa son kaza, amma ya dage sai ya yi. Sannan yana bin ƙasashe wanda ƙasashen yana karya dokokin ƙasa da ƙasa, dokokin ƙasa da ƙasa, yana zuwa yana shiga hurumin wasu ƙasashe, kamar yadda ya zo ya shiga hurumin ƙasar Iran wanda ba huruminsa ba ne. Ya je Venezuela, ya je wannan ya take da suna Girka take ko ina ne, nan ma yana so ya musu kutse. Sannan yana da buri, yana da ambition na wasu ƙasashen ma ya je ya musu kutse, ya ci musu mutunci, ya keta musu alfarmar ƙasa da ƙasa. Wanda babu wani yanzu ɗan ta'adda a duniya da aka sani wanda ya kai Trump. Amerika sun sani, Kiristoci sun sani, Musulmi sun sani, pagan wanda ba su da addini ma sun san wannan. Yanzu ya rasa goyon bayan mutanen duniya. Duk wani ɗan adam da ya san kansa a duniya baya goyon bayan Donald Trump da wannan manufofin, wannan kama kare da ya ɗauko yake yi a ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.
A halin yanzu dai abu uku ne suke ciwon Donald Trump tuwo a ƙwarya dangane da ƙasar Iran. Abu na farko dai shine dai maganar jagorancin ƙasar Iran. Domin biyo bayan haka ne ma Trump ya saki wannan zazzafar takarda kamar yadda kuke gani, inda yake faɗin cewa fa ranar Talata 7 ga watan April ɗin nan musu barazana akan cewa idan suka sake ba su buɗe Strait of Hormuz ba, to za ku rayu cikin wuta kuwa. Ma'ana farmaki mai tsanani, idan kuma kuna tantama to ku zuba ido ku gani. Sai da cikin rubutun nan nasa fa a yau kuma ma yayi kuskure, domin a da ba ya fi rubuta "Praise be to God", yau kuma ya sa "Praise be to Allah". Kan take muku, a wasu rahotannin ma kamar irin su Break News sun tabbatar da cewa fa Donald Trump fa ya gargaɗi ƙasar Iran fa da cewar fa idan har suka sake ba a cimma matsaya akan wannan tsagaita da wutar ba ta awa 48.
To kuma magana ta gaskiya, zai bambame su, sannan kuma ya ƙwace musu man su da ke ƙasar su. Kun ji dai magana abu guda biyu da na faɗa a baya ta tabbata. A gefe guda kuwa, shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya gargaɗi state Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, inda yake gaya musu cewa ba ya kamata a ce su dakata da irin wannan munanan hare-hare da suke kaiwa tashar makamashin nukiliya da ke ƙasar Iran wanda yake Bushehr, da kuma energy facilities na fararen hula na ƙasar Iran. A nan gefe guda kuwa, ƙasar Iran ɗin ta mai da martani kamar yadda kuke gani dangane da kalaman Donald Trump, inda mai magana da yawun sojojin juyin juya halin ƙasar Iran inda yake tabbatar da cewa fa martaninsu zai zama wanda ya fi mafi muni wanda ba su taɓa yi ba a rayuwarsu. Haka za su yi wa Isra'ila da kuma Amurka matsawon waɗannan abubuwa aka ce sun tabbata. A nan gefe guda kuwa, ɗazun rahotanni suke yawo kamar yadda BRICS News suka saka, domin suna ba da rahoton cewa fa JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, a halin yanzu kamar suna tattaunawa fa tsakaninsa da Foreign Minister Araghchi na ƙasar Iran da kuma waɗanda suke tsakani kenan, wanda suke ƙasar Pakistan. Wannan Reuters ce ta nemo wannan labarin ta wallafa, inda BRICS su ma suka wallafa. Sai dai fa waɗannan maganganun ana nan ana ta yaɗa, musamman ma daga ƙasar Iran ɗin, cewar ba har yanzu su babu wata tattaunawa da ake da su, kuma ba wata tattaunawa da za su yi da wani dangane da maganar wani tsagaita da wuta. Babban burin ƙasar Iran shine gaba ɗaya ma a daina yaƙin. Saboda haka ba wai magana ce ta tsagaita da wuta ba, kuma sun ce ba za su yarda magana tsagaita da wuta ba. A nan gefe guda ko, Donald Trump yana shan caccaka daga tsohuwar 'yan majalisa ce mai suna Marjorie Taylor Greene, inda take caccakar Donald Trump dangane da waɗannan kalamai da yi akan ƙasar Iran na cewa fa ranar 7 ga watan nan idan muka shiga, wato April kenan fa, idan har Iran ba ta yarda da wannan ƙudurin nasa ba, to fa zai bambame ta, inda take kiransa da matsayin kamar ma mahaukaci da kuma sauran kalamai dai waɗanda suke na manya ne tsakaninsu. To a ƙarshe dai, Donald Trump ya yi kalamai ire-iren waɗannan fa kusan tun kafin tun da aka fara yaƙin nan, wanda a halin yanzu wasu na ganin cewa waɗannan kalaman haka za su zo su shuɗe, ba abin da zai iya yi sai dai hargagi da kuma surutai a social media. Wasu kuma suna ganin cewa a wannan fa last chance ne fa kamar shi Donald Trump yake faruwa. A ganin ku ko kuma a naku sanin, me kuke ganin zai faru? Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. To a ƙarshe da ku shiga shafin nan na TikTok, ga link nan na saka muku, ku danna shi, kai tsaye zai kai Play Store, sai ku yi downloading din wannan application din mai suna Jika Data Sub. Data su tana da sauƙi, sannan kuma tana da aminci. Ku yi rijista da su, ku ci gaba da siyan data. Dama na gaya muku, da zarar an samu application na data mai sauƙi, to zan dinga kawo muku shi. All the best.
Rundunar IRGC na ƙasar Iran, rundunar sojojin Basij na ƙasar Iran, rundunar Khatam al-Anbiya na ƙasar Iran da kuma Iranian Military Force sun haɗu sun fitar da wani zazzafan gargaɗi ga ƙasashen yankin Gulf. Sun ce idan dai har Trump ya ƙaddamar da harin da ya ce zai ƙaddamar zuwa yau misalin ƙarfe 8 na dare, to ƙasashen yankin Gulf sun shiga uku, domin za su yi da mummunan martanin da zai jefa yankin cikin tashin hankali gaba ɗaya. Wannan gargaɗi ya biyo bayan yau ne wa'adin da Donald Trump ya ba da zai cika, inda ya yi gargaɗin cewa ranar Talata za ta zama ranar tashoshin wutar lantarki da kuma gadoji. Bi ma'ana, Donald Trump yana nufin yau da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Iran zai ƙaddamar da munanan hare-hare a tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasar Iran da kuma wasu manyan gadoji na ƙasar Iran. Inga rundunar IRGC na ƙasar Iran da Khatam al-Anbiya da sojojin Basij da Iranian Forces suka fitar da wannan zazzafan gargaɗi na cewa za su mai da mummunan martanin da zai jefa yankin gaba ɗaya cikin tashin hankali. Sun ce a kwanaki ma Donald Trump ya kai musu hari a wata babbar gada mai matuƙar muhimmanci, wanda sun so su mai da mummunan martani a gadojin da suke yankin Middle East, amma kuma saboda addinin su bai ba su dama su dinga yin wani aiki na keta ba, kuma sun ga cewa waɗannan gadoji a yankin Middle East suna da matuƙar muhimmanci, suka fasa. Amma yanzu idan Trump ya kaddamar da wannan hari, za su mai da mummunan martani a ƙasar Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, UAE, Jordan, Bahrain. Sun ce za su jefa yankin cikin tashin hankalin da ba a taɓa tsammani ba. Sun ce za su yi ruwan wuta wanda ba a taɓa gani ba. Sun ɗaga ƙafa ne saboda addinin su ya hana su yin wasu abubuwa. Amma dai yanzu idan Trump ya yi kuskuren ƙaddamar da waɗannan hare-hare da ya ce zai ƙaddamar wa misalin ƙarfe 8 na daren yau, to yankin gaba ɗaya zai rikice, domin za su yi abin da ba su taɓa yi ba.
Babban kwamandan kare juyin juya halin musulunci na IRGC, rundunar sojojin Kudus, Brigadier General Ismail Qaani, ya ce kamar yadda muka fatattaki jirgin USS Gerald, muka fatattaki Abraham Lincoln, to tabbas dukkan wani azzalumi na Amurka da Isra'ila sai ya bar yankin Gabas ta Tsakiya kwana-kwanan nan. Muna nan muna ci gaba da gudan wuta. Allahu akbar.
Ismail Qaani a 'yan kwanakin baya rahotanni sun fita cewa yana daga cikin 'yan leƙen asirin Mossad, kuma yana daga cikin mutanen da suke bada bayanan sirri a cikin manyan manyan jagororin Jamhuriyar Musulunci. Sai dai bayan fita wani rahotanni muka tabbatar da cewa waɗannan gidajen jaridu ashe yaudarar mu suka yi, ba na Jamhuriyar Musulunci bane, domin mun samu kiraye kiraye daga Jamhuriyar Musulunci cewa wannan labarin ƙarya ne. Ismail Qaani mutumin kirki ne kuma yana tare da Jamhuriyar Musulunci 100%. Kawai Yahudawa sun yi amfani da wannan farfaganda ne domin su yaɗa a tsane shi, Jamhuriyar Musulunci ta kashe babban mutumin ta, domin yana daga cikin mutanen da suka gagare su kuma suka farmake su kuma suke ci gaba da cin ubansu a kowane lungu da saƙon Isra'ila da kuma ma Gabas ta Tsakiya. Allahu akbar! Ya Allah, ya ƙara tona asirin waɗannan azzalumai. Allah ya kare mana dakarun Musulunci baki ɗaya. Madalar Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da nasara. Jama'a, dinga yin sharing ana fara mu domin nuna wa makiya cewa kuna tare da mu 100%.